Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa a wannan mako tare da bakon namu Sa'id Aminu Sa'id, ɗalibi masanin labarin ƙasa da kuma siyasar ƙasa da ƙasa. Kamar wancan mako da ya gabata, a madadin masu sauraron mu, a yau ma mune maka barka da zuwa.
To Galadanci, barka dai.
To yau gashi mako Allah ya sake da mu, da me za mu ɗora?
To Galadanci, sai mu kalli yanayin siyasar duniya ɗin kamar yadda ka faɗa, musamman abubuwan da suke wakana a duniyar tamu ta yau. Ka san in ka ce duniya, magana kake ta ƙasashe aƙalla 190 da wajen uku, wadda akwai dependencies a ciki, waɗanda wato kamar ka ce wasu yankuna ne ƙarƙashin waɗansu ƙasashe a duniya. Kamar yankin Afirka, in ka shigo akwai yankunan da suke ba wai ƙasashe ba ne masu cin gashin kansu, amma suna amsa sunan waɗansu ƙasashe ne a Turai, watakila ma kuɗaɗen waɗannan ƙasashen ake kashewa. Idan zan ɗauki misalin ƙasar Birtaniya, to tana da dependencies, wato guraren da suke ƙarƙashinta a siyasance, kamar in ka ɗauki Canary, wato Canary Island, tsibirin Canary, ka je can kusa da Argentina ma ka ɗauko Falkland Island wanda aka fi kira da Malvinas, wanda kaga duk waɗannan dependencies ne da dukkaninsu suna nan da yawa. Za ka shiga yankin su, wato tsibiran nan na South East Asia, wato kudu maso gabashin Asiya kenan, ka ɗauki tsibirai irin su Cocos Islands, ka ɗauko tsibirai wasu daban da suke wannan nahiyar Australia and Oceania kenan, kuma nahiyar Asiya wadda daman kasan ai kusa kusa ne suke, ga baki ga hanci. Akwai irin tsibiran nan na Nauru, akwai irin su tsibiran nan na Federation of Micronesia, wanda duk kaga waɗannan ba wai cikakkun ƙasashe bane kamar yadda ake tunani, amma dependencies ne waɗanda Turawa suke mulkar su. To Faransa ma fa tana da irin wayannan, ita kanta Australia tana da irin wayannan, New Zealand da take da tsibirai a kewayenta tana da irin wayannan, kila su India suna da irin wayannan, China tana da irin wayannan. Duka ƙasashe wanda suke manya a duniya da suka yi yawace yawacen su domin su mulki duniya suna da irin wayannan. To duk wayannan fafutukar da ake ta wanzuwar ƙasashe, kaga siyasa ce take shaping ɗinsu. To sai mu taho mu ɗauki super power ƙasar Amurka, wadda kusan ita ce take zama jagaba, kuma ya ake cewa kan uwar gami ko wadda wato in ba ke ba haɗi ake cewa. Duniya a yau, Amurka yadda take damawa kusan haka ake sha a matsayinta na super power a Turanci. Watakila waɗanda suka san kalmar super power sun san me ake nufi da super power, wato shugaba ta wata tafiya, madugu kenan in zan faɗa da Hausa Hausa. To wannan ƙasa ta Amurka a yau ta baza fuka-fukanta a ko ina, duk inda ka saka ganinka a duniya. Idan ka shigo nan nahiyar mu ta Afirka, magana ake ta tattalin arziki, Amurkan ta shigo ta tsoma hannayenta kacokaf a cikin tsarin mu na tattalin arziki. Ga duk yadda kake gani kuma ga duk masu bibiya, ka ga yadda Amurka ta shiga ta fita take lallabtawa ƙasashen Afirka masu tasowa bashi, duk da kusan duka a nahiyar Afirka ma kusan babu ƙasar da zaka ce a yau ta ci gaba a wannan ma'auni da suke kira na HDI, wato Human Development Index, ko kuma ragowar ma'aunai wanda za mu yi bayanin su a nan gaba kaɗan idan Allah ya so. To Amurkan ta yi amfani da wannan siyasar tata ta sanya tsoro a zukatan shugabannin Afirka na su dinga ciyo bashi daga hannunta, na yadda a duk sanda ta motsa yadda ta dama ɗin nan haka za su sha, kamar yadda nake ta faɗa. Idan ka shiga nahiyar Asiya, har yanzu Amurkan tana ta ƙulla alaƙa da ƙasashe, duk da waɗansu a cikinsu sun kama hanyar yin fintinkau ta fuskar tattalin arziki. To amma fa har yanzu ka sani akwai takunkumi da kuma sasari daban-daban a wuyan waɗansu ƙasashe. Yanzu kalli India, kaga India ai daga lokacin da aka bata 'yanci zuwa yau ai ta ɗago fiye da yadda ake tunani, domin in ka kalli sa'anninta waɗanda aka ba su 'yanci tare, ai zaka ga cewar ta yi musu zarra, ta yi nisa ta basu. Idan a cikin nahiyar ta Asiya ka ɗauki ƙasashe daban-daban waɗanda Amurka ta haɗa hannu da su domin ta ga ta mamaye yankin, ta yi yadda ta ga dama da yankin, ta yi wakaci ka tashi da ake cewa da tsarin siyasar su da kuma tattalin arzikinsu. Ka kalli yadda take yin barazana ga China ta hanyar haɗa ƙawance da ƙasar Japan, ta hanyar haɗa ƙawance da ƙasar Koriya, ta haɗa ƙawance da ƙasar Taiwan, wanda Taiwan ɗin kaga ɗan ƙaramin tsibiri ne wanda da Har yanzu ma China tana claiming din cewa ƙasar ta ce, ɓangaren ta ne, dole ne su daina biyo Amurka suna fafutukar cewa wai su ƙasa ce, kawai su dawo su haɗe da China a ci gaba da tafiya kamar yadda ake a baya domin gina tattalin arzikin wannan yankin. Amurka kuma a gefe guda, kamar yadda na gaya maka, Galadanci, ta kwaso makamanta da siyasarta ta jibge a wayannan guraren. Yanzu maganar da ake, kaga China kowancan makon ai ta yi gwajin makamanta a wannan ruwan na tsakaninta da Taiwan, wannan dogon strait din. Sannan in ka ɗauki maganar Koriya, ai kaga ita ma Amurka ba wai dan Koriya ta Kudu ko ta Arewa ta jibge makamanta a gun ta haɗa ƙawance da ƙasar Koriya ba. A'a, ta yi hakan ne saboda ta zame wa China wani shamaki a gurin na cewa ba a saka mata mara ta ci gaba da tafiya yadda take so ba. A yi destabilizing gurin, kowa ya kasa gane kanshi. Wannan zai bata dama na samun hegemony na ta ci gaba da mulkar duniya, musamman kuma wannan yankin na nahiyar Asiya. Ka ga yadda ta zo ta gwara kan tsakanin Rasha da kuma ƙasashen da suke makwabtanta, musamman wanda yake faruwa a baya bayan na Ukraine, wanda kwanaki mun dan so mu taɓa alli a kansa. Wannan duk ina baka misali yadda Amurka ta yi shaping ɗin siyasar duniya. Duk nahiyar da ka shiga, to fa Galadanci, sai ka tarar Amurka ta yi wani kulli na ta gyara tafiyarta na salon yadda take shugabantar duniya. Lokaci yayi da kila ya kamata a ce ta sauka daga kan wannan kujerar ta bar wani ma ya ɗana. To amma saboda zalama da son sai an ci duk irin na Turawan Amurka da Turawan Ingilishi, musamman kuma na yamma, sun zo sun tsaya ga bakin ƙofa, su duk inda suka je sai sun sa hannu, dole sai an bar su sun ci. To wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da za mu kalla a yau ɗin, wato siyasar da Amurkan take yi da ƙoƙarinta na baza tsoro a zukatan ƙasashen duniya, musamman masu tasowa, na ganin cewar ba su daina wato mara mata baya ko amsar tayinta a dukkanin al'amura ba, kan wasu ƙasashe su zo su musu tayi domin su mamaye su. Idan ka kalli yankin Gabas ta Tsakiya, wato yankin da ƙasar Saudi Arabia take ciki da yankin Larabawa, musamman kuma yankin Levant, wanda kowa ya san abin da ke faruwa na dambarwa tsakanin ƙasar Amurka da Syria, watakila kuma ba ma Amurka da Syria ba, mu kalli abin da ke faruwa tsakanin Palestine da ƙasar Isra'ila, wanda kusan shine ma ya fi ɗaukar hankali a duniya, wanda aka shafe shekaru da yawa ana yin sa. Tunda ka san mai guri ne aka zo aka tarar da shi, kuma ake ikirarin wai dole fa sai ya bar wannan gurin ya bawa bako ya samu gu ya zauna. Duk da kuma idan an bi tarihi, kowa yana da hakkin wato a bashi ya zauna a wurin, da su kansu Falastinawan da kuma su kansu jama'a ƙasar Isra'ila din. Duk da wannan tarihi ne dogo, amma a idan duniya kuma a idan yadda siyasa take tafiya da hujjar zama ƙasa, to ƙasar Falastin su ne fa cancanta kuma ya kamata a ce su ne ƙasa a waɗannan guraren. To amma saboda mulkin mallakar da su Turawa, musamman Turawan Ingilishi wato Anglophone, da ma Turawan Faranshi wato Francophone suka yi a dogon lokaci, har aka zo aka gididdiba wannan yankin na Larabawa, wato a Sharqul Awsat, aka zo aka babbawa Turawan gurare, kamar ka ce ka yanka gonaki ka ba 'ya'yanka, wannan ka bashi guri kaza, wannan ka bashi guri kaza, wannan ka bashi guri kaza. To haka aka yayyanka wannan yankin na Larabawa aka daddanka wa Turawa. To inda ya fada a hannun Ingila a yau, to wannan yankin gaba ɗaya na Falastinu da inda ƙasar Isra'ila take a yau, to ai duk ya fada ne ƙarƙashin Ingila. Sai ta yi amfani da siyasarta da ikonta a wannan gurin ta yanda ta yi kutun kutun ta yanki ƙasar Isra'ila aka danka wa Yahudawa ƙasa, wato Jews kenan kamar yadda aka fi sani da Turanci. To haka Amurka ta shigo ta haɗa kai da ita wannan wato Ingila ɗin ta hanyar amfani da ƙungiyar Tarayyar Turai. A hankali kuma aka kafa ƙungiyar NATO, aka zo aka yi destabilizing wannan gun, shi ma mutanen yankin suka zo suka kasa gane kansu, suka kasa gane inda za su dosa. Almuhim dai abin da nake so in faɗa shine Amurka kullum tana ƙara baza fuka-fukanta ne da kuma gyara ƙwanjinta na cewar sai ta samu wato ƙarfin hegemony na ta ci gaba da mulkar duniya ba tare da an yi mata shamaki ba. Kamar yadda na baka misali, duk nahiyar da ka shiga sai ka samu Amurka ta yi kulli a gun, ta tsaya a bakin ƙofa, tana son a yi duk yadda za a yi ta ci gaba da bada iko kuma ana karɓa. To idan muka dawo kuma yankin wato nahiyar Amurka ta Arewa, inda ita kanta ƙasar Amurkan take, domin ka san ita Amurkan ma ita ce ma ta ba wa nahiyar suna, Amurka ta Arewa kenan. Tsakanin Amurka ɓangaren gabas, wato jikin Amurka ta ɓangaren gabas, kaga teku ne, fili ne. Ta ɓangaren yamma Amurka ba ta da makwabciya, fili ne. Saboda haka a nan gun ba ta da shamaki. Arewa da Amurka ƙasar Kanada ce, ƙasa ce kuma mai rauni wadda ba yadda za ta yi da Amurka, dole Amurkan ta zama uwar gijiyarta, duk da ta tsara haka za a yi a wannan yankin. Kudu da Amurka kuma ƙasar Mexico ce, Ƙasa ce wadda take ƙarama kuma mai rauni, ko tana so ko ba ta so, bayan da za a ta iya lakucewa Amurka hanci. Tanka mata ma bai kamata ma ta yi ba saboda girman da Amurka ke da shi. Sannan kuɗaɗen da ake juyawa na ƙarfin tattalin arziki a wannan yankin, ƙwarin dalar Amurka kaɗai ya isa ya sa waɗannan ƙasashen da na lissafa maka su yi biyayya. Ba a magana 'yan ƙananan ƙasashe waɗanda suke jikin wannan ɗan jelar da ta haɗe tsakanin nahiyar Amurka ta arewa da kuma nahiyar Amurka ta kudu. To kaga tun a gida ta fara mulki, ba wai a waje a duniya da guraren da na lissafo take mulka, take gwara kan jama'a a yaƙi domin ta samu dama na samun hegemony kamar yadda nake faɗa ba. Akwai ƙasashe a guraren, ba iya Canada ta ɓangaren arewa da kuma iya Mexico ta ɓangaren kudu ba. Akwai ƙasashe irin su Guatemala, akwai irin su Belize, akwai irin su El Salvador, akwai irin su Nicaragua, akwai irin su Panama, akwai irin su Cuba. Ƙasashe suna nan birjik a wannan guraren wanda dukkaninsu 'yan amshin shatan Amurka ne. Wasu a cikinsu a baya sun taɓa yin shugabannin da sun so su ɗan wato fanɗarewa Amurkan, amma suka ga tafiyar ba za ta yiwu ba, suka da suka haɗe domin ci gabansu, domin zaman lafiyarsu. To wannan shine yadda siyasa take tafiya a yau. Har a wancan makon mun faɗi yadda ƙasar Rasha ita ma take ƙoƙarin a yanzu da ta samu dama da kuma zarafin cewa sai ta ƙwaci ƙasashen duniya daga halin matsi na matsi da kuma tsanani da Amurkan take sa wa duniya ba. Domin Amurka ta kawo wani tsari wanda ka san shi, wannan na jari hujja da muka daɗe muna faɗa na capitalism, na cewar mai kuɗi ya ci gaba da zama mai kuɗi, talaka ya ci gaba da zama talaka, wanda wannan tsari ne mara daɗi a duniya, wanda shine ya kawo duk da ci gaban da duniya ta yi a yau ana samun waɗanda suke rasa abin da za su ci, ana samun yawaitar adadin masu kwana da yunwa, yayin da kuma 'yan tsirarun mutane suna mulkar maƙudan kuɗaɗe suna taskacewa. Wanda Rashin take ganin kuma hakan ba daidai ba ne. Lokaci yayi na da duniya kamata ce ta gwada ci gabanta a zahiri, mutane su daina kuka akan abinci, su daina kuka akan muhalli, su daina kuka akan abubuwa daban-daban. To amma kuma Amurkan, kamar yadda na gaya maka, ta gina siyasarta akan cewa ita ce tafi ƙaunar kowa a duniya, a da haka ta fi cancanta da ta ci gaba da riƙe duniya a matsayin shugaba. To kuma menene dai, komai na duniya nan da kake ganin shi siyasa ce a kanan naɗe: tattalin arziki, ilimi, zamantakewa, kere-kere, komai yanzu an mai da shi siyasa. Amurka ta zo, kamar yadda na gaya maka, ta tsaya a bakin ƙofa. Duk yadda za ta yi sai ta yi na ƙasashe su ci gaba da tafiya akan tsarin da, wato ƙasashen duniya su ci gaba da tafiya akan tsarin da take so su tafi ba tare da sun sauɗe hanya ba. Nahiyar da watakila ban faɗa ba ita ce nahiyar Amurka ta Kudu, wato inda ƙasashen su Brazil, su Venezuela, su Argentina, su Chile, su wato Ecuador da ƙasar Bolivia suke, da ƙasashe da yawa dai da ban lissafa ba a wannan guraren, wanda ka sa a farkon lokaci ai su wa'annan kusan su ne ma na biyu da aka yi mulkin mallaka a duniya, domin bayan ita kanta ƙasar Amurka da Turawa daga nahiyar Turai, wato Europe, suka tsallako cikin tekun Atlantic tun lokacin Christopher Columbus, suka samu dama suka mulki wayannan Turawan. To har ma ya zama na cewar bayan tafiyan shi Christopher Columbus ɗin, wasu da yawa daga cikin Turawan sun ƙara tuttuɗowa, suka zo suka tsallaka suka mummulki waɗannan ƙasashen, musamman Brazil, wanda su an mulke su ma a farkon lokaci, wanda har ya kawo yau ɗin nan suna karɓar checks, wato wani kamar kullun umarni a siyasance daga hannun Turawan, wanda in ba dan Turawan ba watakila da wata magana ake daban yanzu. Da a ce kuma sun ƙi karɓar tayin Turawan da su ci gaba da tafiya a yanda suke, da watakila su ma ci gaban su bai kai yanda muke a yau ba. To menene yasa wasu ƙasashen suke fin wasu ƙasashen ci gaba? Wannan shi ma wani ma'auni ne a siyasa. Na farko, in mun so sai mu kalli lamarin addini. Idan na ce lamarin addini, mu kalli yanayin kai zuciya nesa al'amuran addini. Idan an kula da kyau da siyasar duniya, ƙasashen da ba su cika mayar da hankali akan addini ba, ko ba su cika mayar da damuwarsu akan addini ba. In na ce damuwa akan addini, ba wai riko da addinin kansa ba, a'a, bambance-bambancen addini in zan sa shi yadda za a fahimta. To waɗannan ƙasashen they tend to sun fi ma zama ƙasashe masu ci gaba, saboda su babu wani bambance-bambance na addini ko na siyasa sosai-sosai a zukatansu. Abinda kawai kowa ya sani shine yadda za a yi a gina ƙasa. Addini ma a wancan ƙasashen an ɗauke shi kamar wani ba wai priority ba, ba wai abin da yake na dole dole sai an yi ba. A'a, abu ne wanda kawai kana da zaɓi ka yi abinka, ka shiga ɗaki, ka kulle gida, ka yi abinka, ka fito, ba tare da ka shiga hakkin wani ba, wani ma bai ma san kana yi ba. To ƙasashen ma galibi wasu a cikin su ma kaga ai babu ma addinan, balle har a gwara kan mutane a zo a yi ta yaƙe-yaƙe. Na farko fuskar addini kenan. Akwai ta fuskar ƙabilanci, wato ƙabilu. Ƙasashen da suke da ƙabilu su ma ba su cika samun ci gaba Musamman na sosai sosai kamar yadda ake tafiya a zamani a yau ba. Do baka rasa handful wanda ba su fi cikin hannu ba, amma galibi ƙasashen da suka ci gaba su ma za ka ga cewar babu ƙabilu. In ka duba tarihin su, za ka ga cewar al'umma ne guda ɗaya, sun yi wato sun yi tamin kansu a matsayin wasu ƙabilu masu magana da yare ɗaya da tsari iri ɗaya, kafin ma Bature ya zo ya mutsuka ya zama kawai shi al'adarsa ita ce kawai kimiyya, wannan wato faɗakar da kimiyya da ake cewa a zamanance. To, in ka cire wannan, akwai kuma abu na ɓangaranci, wato ka fito daga ɓangare kaza, ni na fito daga ɓangare kaza, ko da addinin mu ɗaya, ko da yaren mu ɗaya, to in dai mun samu bambanci ta ɓangare, to shi ma ina ganin ƙasashe suna wato samun tsaiko wajen ci gaban su ta fuskar wannan. Kamar da ka kalli Najeriya, ci gabanta ai za ka auna shi ne da yanayin yadda aka samu ƙasar a rarrabe, domin ko sanda Bature ya zo ai ba a dunkule sami ma matsayin dunkulalliyar ƙasa Najeriya ba. Magana kake kawai ta wato waɗansu dauloli da waɗansu yankuna a duniya, wato waɗansu yankuna a nan yammacin Afirka. Haka Bature ya mummulke mu daban-daban daban-daban, ba wai a lokaci guda ba. Sai daga baya aka duba yiwuwar ya za a mulki, kamar misali masarautar Kano daban, a mulki Legas daban, a mulki Ibadan daban, a mulki Kwararafa daban, wato duk dai waɗansu manya-manyan masarautu a lokacin da ake ganin karansu ya kai tsaiko, su Ife da sauransu, irin su Kanem Borno, aka zo aka mummulke su daban-daban. Turawan suka mamaye duka yankunan da ake kira a Najeriya ta yau. To, a hankali a hankali suka dinga yi, kaga sai da suka mulki kudancin ƙasar, ai suka yi tamin ɗinsa, suka mulke shi daban, sannan suka zo suka mulki ɓangaren arewaci inda muke nan daban, haka suka mulki gurare daban-daban. To, kaga a ƙarshe me suka yi? In zan yi quoting ɗinka into wancan labarin na alaƙar ci gaban ƙasashen duniya ta fuskar addini, al'ada da kuma ɓangaranci, shine sai suka ɗauko duk waɗansu mutanen da suke kudu, wa'annan dalolin da bamu da alaƙa da su ta kowace fuska, sai suka ɗauko mu ma nan arewa da ba su da alaƙa da mu ta kowace fuska, sai suka gwara mu, suka ce a samar da ƙasar Najeriya. Kaga muna kallo fa ga 'yan uwanmu nan Hausawa a yankin su Nijar da Chad da Kamaru da wasu ɓangaren yankin Fulani, amma aka raba, aka datse, aka ce wannan iyakar daban. Su ma aka kwaso waɗansu buzaye daga cikin Sahara, aka gwara kansu, aka ce su kuma ƙasar su ɗaya, su tafi haka a yanda suke. Mu kuma aka ɗauko Inyamurai da Yarobawa da sauran yaruka irin su Isikiri, Ibibio, Tangale da sauran mutane da wanda suke gabashi, aka gwara mu, mu ma aka ce duka mu zo mu tamin ɗin kanmu mu zama ƙasa ɗaya, wato Najeriya. To, kowa ya kwana da sanin yadda aka yi ta juyin mulki ma a farkon lokaci tun kan ƙasar ta yi wayo, wanda duk yana da alaƙa da ɓangaranci da yanayin bambance-bambancen addini da kuma yadda da aminci a wancan lokutan, wanda an ga yaƙe-yaƙen da aka dinga yi a yankin Kaduna, a yankin Jos, kafin ma a zo a yaƙin basasan Najeriya, wanda shi ma yana ɗauke da ɓangaranci ne, cewar waɗansu mutane su ba su yadda a ci gaba da haɗa su da waɗansu mutane da ba ƙabilarsu ba, background ɗinsu ba ɗaya ba, komai nasu ba iri ɗaya ba. To, haka Bature ya zo ya gwara kanmu domin kan mu samu nutsuwa, mu gane kanmu, mu tsaya mu gina ƙasashenmu, mu samu tattalin arziki mai ƙarfi da za mu yi gogayya da sauran ƙasashe a duniya ba. Idan ka ɗauki misali na biyu, kalli ƙasar Jamus, in zan ba da misali da ita, mafi ƙarfin tattalin arziki, mafi yawan jama'a a Turai. In ka ɗauki tarihin su, za ka ga cewar ba ma Jamus ba, wasu ƙasashen da suke maƙwabtaka da Jamus, harshen Jamusanci ake yi gaba ɗaya. In ka je ka kalli Austria mana, ka kalli ƙasar Switzerland, ai za ka ga su ma duk Jamusawa ne. To, amma me yasa suka zama sun ci gaba? Saboda duk al'umma ɗaya ne, babu wanda zai nuna maka wani isa ko wata gadara cewar kai zuwa kai, kai baƙo ne, a ai kai taimaka maka muka yi a zaman mu dunkulalliyar ƙasa. To, wannan ya ba su dama sun haɗa kansu, sun gina ƙasa, ga ta nan tana da ƙarfin tattalin arziki, tana faɗa a ji a yau, ba ma a nahiyar Turai ba, amma a duniya baki ɗaya. To, ina ga wannan shine abin da za mu iya ɗauka saboda lokaci. Mun ɗauko abin ne gaba ɗaya as vast, yadda siyasar duniya ta ɗan mutsuka a 'yan kwanakin nan, da kuma yadda aka taho ma har a baya a tarihi na yadda wato masu mulkar duniya, ƙasar Amurka, suka kanainaye duniya, ko dai su saka siyasa ta tattalin arziki ko kuma su saka siyasa ta hanyar yaƙe-yaƙe da zimmar cewar sai sun ci gaba da zama shugabanni a duniya, ganin cewar wato al'ummar duniya ba su ci gaba da haɗa kansu sun ci gaba da yi musu bore ko sun ci gaba da juya musu baya a waɗansu lokuta ko kuma a lokuta nan da can ba. Wallahu ta'ala a'lam. Da fatan za mu kasance kuma a wani sa'ar ta gaba.